أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kewayo da mu wannan zama mai albarka. Mun gama ko kuma da gona ko karen kula da gida da sauransu. To amma a je ci kuɗinsa da niyyar kuɗin kare ne a mazhabin Imam Malik wannan abin karahiya ne. Amma kuma ya halatta idan karanka wani ya kashe maka shi to ya biya ka duk tsadarsa. Ko da kuɗin karen ya fi kuɗin mutum, to ya halatta ka ce ya biya ka diyar karen ya zama ta fi diyar kuɗin mutum, musamman irin karnukan nan na zamani da hukumomi suke amfani da shi. In an duba Abi Zaid al-Qayrawani a risala ai ya kawo wannan ko cewa da biyan kuɗin kare kuma komai tsadarsa. Za mu tashi babu salafi wa bai'il urudi ba'dha bi ba'd. Babi da zai bayani akan cinikin kare da kuma an subhanallah bai'us salafi, bai ciniki da bashi ko ba'dha bi ba'din, ciniki da bashi da waɗansu abubuwa. Misali mutum yana da waya irin ta zamani iPhone 5 ko sai ya ce da kai to wannan wayar taka iPhone 5 gata, do Allah ka bani miliyan 1 yanzu ka haɗa min da wayar nan, nan da ƙarshen watan August ɗin nan da muke ciki ni kuma zan baka miliyan 3. An gane ko ba gane ba? Kana sai da waya, wayar ka ce kana sai da waya iPhone, sai na zo na ce ba ni rancen miliyan 1 kuma da Allah ka bani wannan iPhone ɗin, wannan iPhone ɗin taka da Allah zan haɗa ita ma rance, amma zuwa ƙarshen watan August zan baka miliyan 3. An gane? An yi ga ciniki na waya ga kuma bashi na kuɗi, to nawa ne kuɗin wayar? Ka faɗa? Ka ga ba faɗi kuɗin ba. Ba faɗi kuɗin waya ba, ba kawai dai ka san yanzu yana bin ka bashi na naira miliyan 1, amma kuma ga me ciniki da zimmar ciniki kuka yi wannan wayar, ai kamar ya siya ne. To amma nawa ya siya? Hankali zai tafi akan ya siya nawa? Miliyan 2. To amma ai ba ku yi magana ciniki ba. To wannan ne manzon Allah ya hana. Ya hana a haɗa bashi da ciniki. An fahimta? Ko kuma a ce wannan wayar taka miliyan 2 ce iPhone ɗin nan, an san kuɗin ta, ya Allah ba ni wayan nan miliyan 2, sannan ka bani rancen kuɗi miliyan 1, zan haɗa in baka miliyan 3 a ƙarshen wata. Bai halatta ba. Wancan ba a ambaci kuɗin ba, wannan kuma yanzu an ambata ga kuɗin wayar miliyan 2, ba ni bashinta, sannan kuwa ka haɗa min da miliyan 1, ya zama miliyan nawa? To ba ya halatta. Sai mutum ya kamar abu ne mai sauƙi ya fito fili. To ita shari'a kullum abin da take kalla, wala Allah kuɗin wayar bai kai miliyan 2 ba, dan ka samu wannan miliyan 1 cash a hannu, shi yasa ka yarda ka karɓi me wannan wayar a matsayin miliyan 2, sai aka haɗa ya zama miliyan 3. Shine abin da shari'a take hanawa. Allah ya sa an gane. Amma kawai yanzu kawai na siyi wannan wayar miliyan 2 kuma ba zan baka ba sai a ƙarshen wata, kenan wannan ya halatta. Can kuma da Allah ba ni rancen miliyan 1 yanzu, ita ma bara mu rubuta za ta dayantin bidani ila ajalin musamman me, to mu rubuta gashi miliyan guda ya zamo wannan kana bina miliyan 1, wannan kana bina miliyan 2. An san me kuɗin kowanne, kuma kowanne kayi shi me daban-daban. Haɗawa ce aka hana.
Sharaɗin a samu fasi.
Sharaɗin a samu fasili, a sami wata fatara tsakanin wannan da wannan, amma kada a yi su a haɗe. Allah ya sa an gane. حدثني يا عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع وسلف. Shikenan magana. Hadisi ya zo Imam Malik daga balagiyatu Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ciniki da bashi. In za a yi bashi a yi bashi, in za ku yi ciniki ku yi ciniki kawai. Na sai babur ɗin nan naka da Allah murɗa zura, shine na so ko Dan murɗa zuran nan da ake yanzu kawai gashi nan 2,500,000 misali, ba ni shi don Allah ka ba ni kuma rancen naira miliyan 2, ƙarshen watan nan zan baka miliyan 5. Bai halatta ba. Ka karɓi rance ka kuma yi mai ciniki a bashi, to baya halatta. Kawai yanzu ka karɓi wannan mashin ɗin naka kai tafiyar ka, shikenan. Wani lokaci kuma ka dawo ka karɓi mai rancen kuɗi, shi kuma matsayinsa daban, amma ba a haɗawa. Allah ya sa an gane. Eh, an fahimta? Ba ni shinkafan nan da Allah buhu 10, ko ba ni shinkafan nan tan ɗaya, do Allah ba ni tan guda na shinkafa, sannan ka ba ni miliyan 3 yanzu, in na tashi kuɗinka ya zamo miliyan 7, ƙarshen wata zan baka. Bai halatta ba. Annabi ya hananta haka. Kai ɗan kasuwa ka ji wannan abin fa a fili yake, kuma sai a ganin shi kamar ba komai ba, to baya halatta. Shi sa aka ce wanda bai san babin kasuwa ba, babul biyu'i, bai halatta a gan shi a kasuwar musulmai ba, domin shi kadai zai haifar da asarar da za ta shafi kowa a cikin kasuwar. Ribarsa ta rana ɗaya sai Allah ya cire albarka a cikin kasuwancin a kasuwar. Riba da zai ci kur a kasuwar, sai Allah ya sunce albarka a kasuwancin kasuwar, sai kowa ya ga ga kuɗin amma babu albarka. Ta yaya? Baya iya taimakon addini da kuɗin nasa, baya iya yin wani abu da zai yarda da Allah da kuɗin. Ai albarka ta cire a cikinsa, ai babu albarka. Sai dai kai ta tara toka da yayi, kai ma ka san ba naka ba ne ba. Duk tara da kake musu a account ɗin nan wallahi ba naka ba ne ba, kai ma ka sani. Duk motocin da kake ajiyewa, kake ajiyewa, kake tara, wallahi ba naka ba ne, kai ma ka sani. Duk gidajen da kake ta gina kake ta ajiyewa wallahi ba naka ba ne, kai ma ka sani. Inda yake naka nan guda ɗaya ne. Wani balaraban Turkiya suna magana da ya ce, suna magana da Dr. Zuwaziri, yake cewa mutum a Najeriya zai iya mallakan mota 10 shi kaɗai. Yace mota 10, ya ce haza laysa bi insani inna ma huwa haywanu. Yace mutum shi kadai yayi mallakan mota 10, ya ce wannan ba dan adam ba ne, dabba ne. To yayi mai da ita mota 10, yayi mai da ita wai? Yace kai wannan dabba ne, ba mutum ba ne. Su a itikadin su kenan. Da kuma ba kama suna da ba kama suna a tara, yana da wannan kala, yana da wannan kala, yana da irin wannan. Shi shine buƙatar su. Allah ya sauke. Kowa da irin tarbiyyar su. Wa kullu ina'in bima fihi yandahu. Kowa kukan gidansu yake, kowa tarbiyyar da ya samu ana yi a garinsu da unguwarsu da gidansu ita yake tasowa da ita. In ya san babansa azzalumi ne a gidansu, shi ma zalunci zai. In ya ga babansa yana zaluntar babansa, shi ma zalunta zai. In ya ga babansa mugu ne, shi ma mugunta. In ya ga babansa maƙaryaci ne, shi ma dai hakan zai yi kawai. Duk yadda kaga kawai da kawai shikenan, charity begins at home. Ya za ki sa a samu kyakkyawan gida, farko a fara daga gida. Yadda duk in kana so ka kalli mutane rayuwarsu, ka je kasuwa. Duk abin da ka gani a kasuwa shi yake faruwa a cikin gida. Duk yanayin tsarin da kuke yi ɗin nan, in aka kalli kasuwancin ku shikenan. Ya sa masu tattalin arziki da sun kalli iktisadiya taku da tijara naku shikenan. Ko musulunci mu bai zo nan ƙasar ta hanyar yaƙi ba. Ta hanyar me zo? Ta hanyar kasuwanci. Ai musuluncin da kake albarkacin kasuwancin ne, saboda mu'amala, addinu al-mu'amala. To wannan in kana so ka gane mutane, je ka kasuwannin su kurum. Kana zuwa kasuwa zaka gane duk ɗabi'an mutanen da halayyarsu. To manzo Allah sallama dai yayi hani daga ciniki da kuma bashi, saboda haka a kiyaye. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa tafsiru zalika, ma'anar wannan hadisin na annabi, annabi ya hana ciniki da bashi, an ya ƙular rajulu bin rajuli, mutum ya ce da ɗan uwansa, akhudhu sil'ataka bi kaza wa kaza, na karɓi wannan wayar taka iPhone 6, an gane, a matsayin naira kaza da kaza, ala an tuslifani kaza wa kaza, kuma ina so ka bani rancen miliyan 1. Fa in aqada, idan da mai siya da mai siyarwa ko da mai ba da bashin da mai karɓa suka ƙulla cinikin akan haka, shine fa in aqada. Wannan alifin alifin tasniya ne.
Da mai siya da mai siyarwa, bai ahuma, kaga wata tasniyar ta zo, mai siya da mai siyarwa suka kulla cinikin su akan haka, ala hazal wajhi, a wannan fuskar, fa huwa gairu jaizun. Imam Malik wace bai halatta ba wannan cinikin. Ai ko sai dai Allah ya kiyaye. Ai sai dai Allah ya kiyaye kur. Sai dai Allah ya kiyaye.
Kayan daman ya saba karɓa bashi.
Na'am.
Da ya zo ya karɓa sai ce da Allah to sallami masu lodin.
Ai sallama kace ba aro kace ba, ba rance kace ya bani ba. Ai kamar a cikin kuɗin ka ne. Ai ba kuɗin ka karɓa ba. Wannan wani haƙƙi ne na ujira da baka da ita. Sai ka ce masa to ungo do Allah an kawo maka kayan, ba ni da kuɗin ko da zan biya wanda ya kawo kayan nan, ba shi kuɗin kayan da ya kawo, kuɗin dakon kai ka bayar. Ana ɗan yin hakan kenan. Fa in taraka allazi shara'a salafa ma shara'a minhu kana zalika al-bai'u jaizan. Idan mai siye da mai siyarwa suka bar wancan sharaɗin na salafin, na wancan salafin, an gane ko, wancan bashin da suka yi, mashtaraka minhu kana zalika jaizan, wannan ya halatta. Kawai ba ni aran miliyan 1 ko ba ruwana da canjin miliyan 1 ka, ba ni wannan kayan, dila ce ta atamfa guda 10, da Allah ba ni dila 10 zuwa ƙarshen watan nan zan baka kuɗin ka, kowace dila na san kuɗin ta naira 100,000 ne, na haka kana bi na naira miliyan 1, shikenan, wannan ya halatta. An fahimta? Amma ba ni dila 10 sannan ka bani miliyan 1, ƙarshen watan nan zan baka miliyan 11 ko miliyan 2, bai halatta ba, bai halatta ba. Amma idan an cire wannan bashin, an gane ko, aka cire wannan rancen aka yi guda ɗaya, to ya halatta. A haɗa ne baya halatta. Kaga abu ne mai sauƙi, kuma mutum sai ya ga kamar ba wani abu, amma duban shari'a akwai dalili. Da Allah ana karɓar bashin ne saboda ƙoƙarin ka samu kuɗin, kai kuɗin ya fi damun ka. An fahimta? Ina kyautar da kamfani suke yi yanzu? Ka yi wa kamfani ciniki a shekara, sai a lissafa abin da kai cinikin, sai a ce an maka kyautar miliyan 1 saboda matsayinka na kwastoma, abin da ka kawo da cinikin da kai mana, mun baka miliyan 1. Ana yi ko ba a yi? Kamfani ba sa irin wannan? Dan ka ji ƙarfin gwiwa ko ka ci gaba da yi. To sai miliyan ɗin ya kamata a yi mai a ɗauka a me a baka. To amma zai ce to ba za mu baka ita ba, amma duk kayan da ka siya sai mu rage ma naira 50 50 a ciki, a haka za mu fanshi. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ba a gane ba. Kamfani ne kake siyayya a wajensu, sai ya baka riba bayan kun gama ciniki a shekara, yayi lissafin abin da ka kashe ka siya a wajensu, sai ce a kai babban kwastoma ne, mun baka miliyan 1 yanzu kyauta saboda wannan ciniki da kai mana, taka ce. Kaga ya halatta a ɗauka yi me a baka, ce a amma ba zan baka ba, duk kayan da ka siya na katan na rage maka naira 50 50 a ciki, a haka zan fanshe miliyan 1. Ya halatta ko bai halatta ba? Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce wala ba'asa an yushtara as-sawbu min al-kattani aw ash-shatawi aw al-qasbi bil aswab min al-itrini aw al-qassi aw az-zayqati aw as-sawb al-harawi aw al-marawi bil malahif al-yamaniyati wash-shaqa'iqi wa ma ashbaha zalika al-wahid bisnaini. Shine khabarin. Aw as-salasati yadan biyadin aw ila ajalin. Ga wani karatun Imamu Malik Allah ya ƙara da gare shi ya ce na ce maka bai halatta a haɗa ciniki da me da bashi ba, baya halatta, annabi ya faɗa. Sai ce to la ba'asa, babu laifi a nan, an yashtariya saubu, an yashtara saubu min alkattani, mutum ya siyi ko a siyi tufafi daga kattani, aw shatawiyi, ko a sayi tufafi shatawiyi, aw kasabiyi, ko a sayi tufafi kasabi guda ɗaya. Nau'o'in tufafi ne wannan, nau'o'in ne tufafi ne.
Kamar kai yanzu ba kana da wagan bari, kana da shadda, kana da yadi kofulin, kana da ɗan abba, ko babu su nau'in tufafi ne. Da a baya ba ka da wani tufafi in ba mai ba alawayyo ko kattanin. Waye san wani kattani yanzu? Wa yake ganin wani alawayyo? Da ne alawayyon ake rufe gawa da shi, sai gan shi da kauri yadda ake gawa. Yanzu ko babu wannan me alawayya, sai dai me normal kofulin da shi yanzu ake binne gawa. An manta da wannan. To su ma irin wannan tufafin ne wanda suke amfani da shi a zamanin. Imam Malik ya ce babu laifi a siyi irin wannan tufafin da kattani da kasabi bil aswabi da waɗansu tufafan ba guda ɗaya ba. Kaga nan an samu me tafaduli tsakanin wannan tufafin da wannan tufafin, wanda a abinci ko aka ce me baya halatta a sai da abinci da abinci da me da tafaduli, amma tufafi da tufafi ya halatta a sai su da me da tafaduli. Ka sai yadi ɗan abba sai a baka yadin shadda a maimakon sa, yadi 10 ɗan abba a baka yadi 4 na shadda, wannan ya me ya halatta. Ka ba da bandir ɗin yadi ɗan abba a baka rabin bandir na shadda, ya me ya halatta, shine bil aswadi. Ka sai yadika irin waɗancan a baka yadi wanda ba irinsu ba ninkinsu, shine itrini, tufafi itrini, awil qassi ko tufafi qassi. Qassi shine tufafin da yake an tsarma zaren alhariri a jikinsa, shine qassi. Aw ziqati ko tufafi ziqa, aw sawbil harawi ko a bawa mutum sawbil harawi, awil marwazi ko a bawa mutum tufafi marwazi, duk nau'in sufan tufafi ne. Da Allah an fahimta? Sai malai ya ce bil malahifil yamaniya, dukka ba da waɗannan tufafi ƙazzi da ƙasabi a baka mayafi, al malahifil yamaniya, mayafai irin na ƙasar Yaman, aw washaqaiqi ko kuma a baka tufafi riga irin ta ƙasar Yaman, su ne shaqaiq. Wa ma ashbaha zalika, ko duk irin waɗannan nau'in kaya, bil alwahidu bil isnaini, ɗaya zaka bayar na tufafi kasi, a baka tufafi guda biyu daga itrini, an fahimta, ko harawi, ya halatta. Misali yanzu ka ba da shadda gizna yadi 5, sai in ɗauko bandir ɗin yadi ɗan abba mai 30 ko mai 28, sai in baka kuma in baka haƙuri. Ya halatta ko bai halatta ba? Ita shaddan nan yadi 5, yadi 5, yadi 5 tata, yadi ɗan abba ba bandir ɗaya ba, ba bandir ɗaya za ta siya maka ba, za ta siya maka yadi nawa? Aƙalla za ta siya maka kamar bandir 3, shi wannan yadi 5 ɗin misali. To ya halatta ga bandir ɗin yadi na guda 2 da Allah ɗan abba ne, ko ka bani bandir yadda na yadi 4 da Allah zan yi doguwar riga, kai kuma kai ta ɗinka malin malin da wannan yadin guda 10, ya halatta. An gane bambancin? Me yasa? Saboda ba abinci ba ne, ba abinci ba ne. A abinci ne aka me aka hana wannan tafadulin. Ya halatta ka bani dilar shadda ɗaya in baka dilar atamfa guda 3. Da Allah an fahimta? Ya halatta wannan. Alwahid bisnaini aw bi salasatin, ka ba da yadi ɗaya a baka shadda yadi 5, ya halatta, amma da sharadi, yadan biyadin. Yadda ake cinikin kenan. Sai dai ka bani yadin ga yadin ga me ga shaddar, yadan biyadin, ban yadda yanzu ka bani in na je kasuwa zan kawo maka, baya halatta, riba ta shiga a ciki. Don Allah a gane karatun. Wannan sirilin gurin nan ne karatun. Ya halatta a cinikin da tafaduli, amma da sharaɗin ne hannu da hannu, ga wuri ga waina. Allah ya sa an gane. Baya halatta yanzu ka ce ga yadi 5, gobe da safe ka kawo min yadin shadda 10 a maimakon yadin nan guda 5 na leshi da na baka. Baya halatta, wannan haramun ne. Allah ya sa an gane. Wa in yadan biyadan aw ila ajalin, kai ko a ɗauki ma lokacin Zuwa gobe. An fahimta? Ko gobe yanzu na baka yadi 5, gobe da safe kawo min yadi 10. Sai ce ya halatta, amma ba da sharaɗi bi. Iza wa in kana min sinfin wahidin, idan ko a sinfi ɗaya ne, fa in dakhala zalika nasi'atan aw nasi'atun fala khaira fihi. Idan iri ɗaya ne yadin, jinsi ɗaya ne, kamar shadda da wagan bari, kamar kofulin da yadi toyogo, ai kusan me sunfi ɗaya ne, to ya halatta a yi cinikin da tafaduli kuma ya zamanto da jinkiri. A babu jinkiri, ya zama babu jinkiri, yadan biyadin. Amma idan ya bambanta sosai, an gane ko, shine ya ce to fala khaira fihi, in an samu jinkiri to babu alkhairi a cikin wannan cinikin. Idan sun kasance sunfin wahid, iri ɗaya ne, shadda gezina da shadda me ake ce mata? A'a, wata dai ya shadda multicolor, wata multicolor haka, ko minista ko wata makamancin irin wannan misali, kaga ai duk sunfi ɗaya ne, sai dai wannan tafi mai daraja. To ya halatta a yi musayan, ka ba da shaddaka yadi 10 gizna, a baka multicolor ko minista yadi 5 ko yadi 10 misali, amma yadan biyadin, tunda jinsi ɗaya ne. Idan ko na baka yanzu yadi 5 na gizna, cewa gobe da safe ka kawo min yadi 10 na multicolor, nasi'atun, an samu me attarahi, to wannan ne bai halatta ba. Amma idan yadan biyadin ne ya me ya halatta. Idan ko ba ma jinsi ɗaya ba ne, shadda ce da yadi, to ya halatta a yi da tafaduli, ya halatta a yi da me, da jinkiri, wannan duk ya halatta. Shine karatun. Gaskiya ba a gane ba. An fahimta? Mallima, an fahimta ko a fahimta ba? Na'am. Na'am.
In kana min sinfin wahidi.
Idan jinsi iri ɗaya ne, fa inda hala zalika nasi'atun, idan jinkiri ya shiga tsakaninsu, shadda da wagan bari ai sun fi ɗaya ne, kamar iri ɗaya ne, kaɗan ne ɗan abin da ba, domin in ka sa shadda nawa ba zai gane wagan bari ba ce, wani ba zai gane shadda ce wagan bari, irin wayannan. To ya halatta a yi da me, da tafaduli, ka bani yadi 5 na shadda gizna, in baka wagan bari yadi 10, amma me, hannu da hannu. Idan ko na bari na ce sai zuwa gobe ko zuwa nan da ƙarfe 10 na dare, shine nasi'a ta shiga, sai ce fala khaira fi. Allah ya sa an gane yanzu. Qala Malik, Imam Malik ya ce wala yasluwa hatta yaktalifa fa yabinu ikhtilafuhu, baya halatta a irin wannan cinikin da tafaduli da jinkiri a tsakani, sai dai in jinsin ya bayyana, sai dai in bambancin ya bayyana na jinsi. A shadda da yadi akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai wanda kana zuwa da yadi ma matsayinka daban, kana zuwa da shadda matsayinka daban. In kana zuwa gane je ka gidan gaisuwa, yanzu da ka zo da abin nan ɗinka mai abin nan shikenan, to kuma kai ne abin gaisarwa, wataƙila gaisuwar ma sai ta dawo wajenka, sai kai za a zo ana yi wa gaisuwar wani wan Allah na riga dai riga dai, ana ta gaida yana ce a riga dai riga kuke gaisawa ba shi kuke gaisawa ba. Kamar yadda addinin ya zamanto yanzu kyalkyali kawai, kyalkyali kawai. Fa iza ashbaha ba'd zalika ba'dan, idan suka aka samu kamanceceniya a tsakani, kamar yadi kofulin da yadi dan abba da su toyobo, ai kaga duk kusan irin ne jinsi ɗaya ne, irin wayannan yadiddukan. Wa in ikhtalafat asma'uhu, ko da a ce sunan yadin ya bambanta, kamar yadda muka faɗa yanzu. Yanzu ma nan gaba wani yaro an ce masa toyobo bai san shi ba. Toyobo an shekara 20 da yin wannan yadin, ko sama da shekara 20 ma. A akwai ɗan mai zane-zane haka ko da aka shi da ƙarshen cinyewa da sallah aka dinga yin sa. To daga yanzu ya ɓata, sai aka dawo kofulin, kofulin ɗin ma yanzu sai ɗaya ɗaya ɗaya, yanzu sai yadi ɗan wancan garin. Wa in talafat asma'uhu fala ya'khudh min husnayn bi wahidin ila ajalin.
To baya halatta ka karɓi biyu a maimakon ɗaya zuwa wani lokacin, in dai jinsin ya bambanta. Ko da a ce sunan ya zo ɗaya, kamar ba a gane ba. Yadi ne da yadi, wannan ɗan abba, wannan kofulan, ya halatta a yi cinikinsu ɗaya a biyu. An fahimta? Amma me babu me jinkiri. Idan aka samu jinkiri baya me baya halatta. Idan babu jinkiri ya halatta. Na baka yadin toyogo ka bani kofilin yadi kaza, na baka alawayyo ka bani yadin ka a dan abba, ya halatta.
Kyawun misali wala akwai five star, akwai seven star.
To akwai bambancin, kamar atamfa ce ai, normal atamfa nicam da batik.
Kawai kauri ne wannan.
Ai an yi wata atamfa batik har da Ghana, kantin Ghana ke da kome Ghana haka yar Ghana irin wannan. Kawai a hannu ne kana taɓawa za ka ji. Sai kuma ga atamfa leda ma yanzu, ko babu leda? Diyan sunansu. To ya halatta a yi cinikinsu da tafaduli, amma ne ya dambiya din. Ah, yanzu kai na zo na baka sufa Ingila da waccan ya cika da suna mai tsadar, eh Holan ita ce Ingilan ko? To in baka Holan ga Nicam ko Cigambi, don Allah in kama ga Cigambi ga Holan, wannan 60,000 ce misali, wannan kuma 15,000 ce ko 20,000. Ko in ce ga wannan ga wannan sai mu karɓa ya daidai daidai. A ba kawo min wannan guda 10 ka karɓi wannan bandar yadi shida, wannan kuma kawo min guda 10 don Allah ga wannan, amma ne yadan biyadin. Allah ya sa an gane, ya halatta a wannan tufafin. Wa zalika, Imam Malik sai sake ba mu misali ya ce bi an ya'khudha as-sawbayn min al-harawi, ka karɓi tufafi guda biyu daga yadi dan abba, bisawbi min al-marawi, a baka tufafi kofulin, awul quhi, ko a baka tufafi wato alawayyo ko tufafi wanda ake ce masa wato toyogo, ila ajalin, zuwa wani lokaci, ya halatta. Aw ya akuza saubaini, ko a baka tufafi guda biyu min al-furuqbi, daga tufafi qurfubi, kamar a baka shadda gizna yadi 10, bisaubi shaɗawi, da a baka kuma wadan bari yadi 20. Fa iza kanat hadhihi al-ajnas, idan waɗannan siffin tufafin ya zamanto ala hadhihi sifati, akan irin wannan sifar, fala yushra min ha isnani bi wahidin ila ajalin, baya halatta a sai biyu a maimakon ɗaya zuwa wani lokaci. Kawai abin da yake ƙara tabbatar mana, ya halatta a yi cinikin yadi da yadi da tafaduli, amma ne yanzu yanzu. Baya halatta a yi cinikin yadi da yadi ko shadda da shadda da tafaduli idan za a ɗauki jinkiri, amma idan babu jinkirin ya halatta. Gaskiya ba a gane ba yanzu ne. Karatun ya fito a fili? Karatun ya fito? Shi ne abin da Imam Malik yake ishara a kansa. Ƙala Maliku, Imam Maliku yake cewa da mu a nan, wala basa an tabi'a mashtaraita minha qabla an tastawfiyahu min ghairi sahibihi allazi ishtaraitahu minhu idan taqatta samanuhu. Kaji bambancin. A baya babu biyo a cikin abinci, an ba manta ba mun karanta cewa baya halatta mutum ya sai abinci ya siyar da abincin in bai mai ba, in bai ɗauke shi daga gurin wanda ya siya ba. Aka ce bai mai ba, bai halatta ba, har sai ka raba abincinka da gurin wanda ka siya sannan za ka sai da shi. Baya halatta ka sai abinci a gurin wani baka karɓa ba, baka biya kuɗin abincin ba, sannan ka siyarwa da wani. Aka ce bai mi ba, bai halatta ba. To saɓanin nan kuma wala ba'asa, a nan kuma babu laifi. An tabi a mashtaraita minha, ka siyar da abin da ka siya na yadi ko shadda a wajena da ka karɓa ka siya, sawa'un ka karɓa sawa'un ka bani kuɗin, amma dai mun ƙulla ciniki, na siyi wannan atamfar taka bandir 10, Ko dila 10. Na sai shaddan nan taka dila 10 akan naira 100,000 misali, kaga miliyan nawa kenan? Miliyan 1. Na siya akan miliyan 1 dila 10 ɗin nan, shikenan. Ya halatta in siyar maka. Nawa ka siya? Ka siya miliyan 1.200. Ina da shadda bandir 10, 120,000 in ka siya. Ina son guda 10, na siyar maka, samun kuɗin.
Na'am.
An fahimta? Alhalin ni ko ba riga na zo na me ba, na biya. A abinci aka ce me bai halatta ba, amma a tufafi aka ce me? To tufafi ko yake sa ko ya damu da shi? Don da kaga ya zo don yana da buƙatar sa ne, ba lalura bace ta dole. Amma abinci fa, in aka bar shi haka sai yayi ta tashi farashin, alhalin bai riga ya yanzunta ba. Wanda shi kuma abinci darura ce, shi ko tufafi buƙata ce. Rigar ka ɗaya yanzu nan sai ka wanke, in ka shiga gida yanzu ka wanke a baka, ka shanya ta, in ta bushe ka saka, sai ka wanke wandonka, gobe ka saka. Za ka yi abinci wannan abu? Bai yiwuwa, sai a wajen waliyai. Waliyai ne kaɗai suke da irin wannan. Maulana Mushu Ahmad Tijjani so ɗaya yake cin abinci a rana. In ya ci abinci ƙarfe 10 na safe, in ba azumi yake ba, wajen ƙarfe 10 yake karyawa. Idan ya karya ya ci abinci, to ba zai ƙara karyawa ya ci abinci ba sai gobe, sai dai ya sha ruwa, sai dai ya sha shayi. Abul Abbasi, wani almajirin sai ya ce, Shehu, ni ma ina da buƙatar irin wannan bai ce, ya ce a ni ina son in samu ƙarfi a jikina don in yi ibada kuma in rage wa kaina bacci. Idan ka ci ka ƙoshi, ba abin da zai zo gaban ka in ba ka faɗi ka kwanta ba. To ni ba na fi son in yi ibada. Ahmadu Tijani yuridul ibada wal mar'atu turidul wasada. La yatabi'ani. In kenan sau ɗaya ke ci abinci, akwai mai haɗa masa abincin. Kuma ka sani, in zai ci abinci baya cin ragon abinci. Shehu Tijani wallahi baya cin ragon abinci. Ramammiyar dabba ma ba a yanka ta a gidan Shehu Tijani. Bai yadda da ragon abinci ba. Mai kyau an taɓa so akwai Saidi Al-Ashhabul Fasi, shine hadimin gidan Shehu Tijani, mai yi masa cefane a gida ko mai masa harkar gida. Ya dafa abinci irin ramammiyar dabba aka je aka so, sai Shehu Tijani ya gani ita za a yanka, ya ce kai daga ta. Ya daga ya ce ai ba a cin ragon abinci a cikin gidan nan. Iyalin gidan annabin da suke ciki su zan ba ragon abinci? Kai ku ɗauke wannan. A ciwo mai mai, mai ƙiba, mai nama, ita za a siya a yi amfani da ita. Ya ce wanda aka so a je a ba su kyautarta, na ba da ita kyauta saboda Allah, amma a so mun mai mai, ita yake amfani da ita. Abul Abbasi shine wannan hadimin nasa, Allah ya jaddada ba gare sai ya rasu. Al-Ashabu Fasi, Shehu Tijani yayi kukan zuci, aka zo ne Shehu Tijani gaisuwa. Shi kafin lokacin cin abincin ya haɗa Shehu Tijani abincinsa, ya shirya masa ma'ida da abin da Shehu Tijani yake ci. Ko ba wai zama yake ci sai ya ci ya ƙoshi ba fa. Yadda ka ga manzo sallama yana zama a tsugune ci abinci, haka Shehu Tijani yake cin abinci. Kanka ce wai in za a cin ci za a sai an ci har ya zo mashafar turare. A Shehu Tijani ba haka yake, yana cin abincin amma ba irin yadda kai kake tunani ba. Ana ci ne dan ibada kur. Sai Allah ya masa rasuwa, sai aka zo ne Shehu Tijani gaisuwa. A Shehu Tijani Allah ya ji kansa. Sai ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijani, ɗaya da Sufyani yake cewa ai Shehu Tijani yanzu dan an rasa al-Ashabul Fasi, ai ga mu ma.
Na'am.
Sai Shehu Tijani ce a ma kana misluhu wala yakunu. A wannan darajar tasa ce shi kadai, irinsa dai babu shi a cikin ku. Ku ƙyale mun shi kawai, wannan nawa ne al-Ashabul Fasi. Allah ba mu albarkarsa. To in ba walittaka ce da kai ka ci aka ci abinci sau ɗaya ba, kaga ai lalura ce. Wannan lalura ce kawai, abinci lalura ce. Shi yasa mutane suke cewa mutum bai da godiyar Allah kamar ciki. Kana ci da safe, duk naman da ka ci na ɗawisu ko talotalo shine da ƙarshen daɗi, ko da nama ka ci, in an jima a zahar ta yi da yunwa ya ka bani ya nema, kai za ka ji yana karta, sai ka sake bashi. Kana bashi ka ci iya cinka, magariba na yi ko dare na yi, mu a cin abincin mu sau uku ne. Su ko Senegal kaga sau biyu suke ci, su ma abincin su sau biyu ake ci. Mu ne muke ci a shi ukun nan, karin safe dan ba bayan an karya da safe kuma an jima sai an cire, Dumame wajen 11 ɗin na, sannan kuma da azahar wajen 3 shi ma a ci, sannan bayan isha'i ita ma a ci. To a da fa kenan, sanda mutane suna cikin kwanciyar hankali da wadata, mu haka ake. Amma yanzu kam namijin to ake. Allah ya sauke. To in ba wali ne mutum bai ce zai ci abinci sau ɗaya shikenan. Wani ko in ya ci abincin da magariba ma shikenan, da ya yi buɗe baki ya ci abincin shikenan, ko sai gobe yanzu zai ƙara yi sahur ɗin ma ya ci dabino a sha ruwa. To sai a gidan waliyan Allah da ba mu albarkarsu. Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce wala basa an tabi'a mashtaraita minha qabla an tastawfiyahu. Ya halatta ka saida yadinka ko shaddarka ko atamfarka da ka siya kafin ka ɗauke ta daga gurin wanda ka siya. Min gairi sahibihi allazi ishtaraitahu minhu, kafin ka ɗauka daga gurin wanda ka siya ya halatta ka siyar da ita. Amma fa idan taqatta samanahu, da sharaɗin a wannan ka zama kai depositin ɗin kuɗinka. Na sai bandir 10 tattara ga tana ce a ai ta zo, ai transfer ta shigo. Ya ai kaga ciniki ya ne ya faɗa haka an karɓi kuɗin. To ya halatta ko baka ɗauka ba ka sai da ita. In ka siya 130,000 30,000 na siyan maka, kaga yanzu yana baka sai baka miliyan 1 da nawa da 300. Kai arziki na cikin kasuwanci malam. Ku tafi kasuwa, je ku kasuwa, sirri ce da ita. Ka siya abinka naira 100 100, ba wanda ya hana ka sai da shi yadda ka ga dama, ba wanda ya hana ka yadda kasuwa take so. Kawai dai annabi ya faɗa, Allah yana son bawa mai sauƙi in zai sayi abu, kar ya ƙure wanda zai siya. In za ka siya a gurinsa sai ka ƙure shi a wajen siyan, saboda ka ga ba yadda zai, sai ka ƙure masa ribar sai ka siya. Kai kuma idan za ka siyar ya zamanto kana da tsanani, kai ma idan ka zo za ka siyar kai kuma sai ka gallaza wa mutane. Annabi ya ce Allah baya son bawa irin wannan, yana son samhan iza ba'a sham'an iza ishtara. Annabi ya ce Allah yana son bawa mai sauƙi in zai siya. Nawa gazi a a ai 1000 ne ce a ka dai rage mun mana. Sai ce a to 900 tara, a abba 900 naira 100, a ka dai rage mun, to na siya da 50. Kaga baka yi ba, baka takura ba, amma da 1000 ce a 700 bakwai. Tashi ɗaya ka zabge masa nawa? 300 uku. Kai kuma da ka zo za ka sai ka siya 1000 ɗaya sai ka ce 1100. A kai bana to ba da 1000 da naira 50. Ka ci nawa? Naira 100. Ka ci wani over 10 a ciki. Ka ci 10%. Ya halatta. Ko baka me ba, baka tsawwala ba, amma ka siya 1000 ana kawa, ana ajiye maka shi 1000 ba naira 50 ka siya 950, yana shigowa hannunka 1500 mai so. Kuma naira 50 50 zaka bayar a ɗaukan maka shi, zaka 1550 ka kau da kai. In baka so kuma mun kayana, in kaɗai nake da su a kasuwa, dole sai an zo. Sai me zai maka kuma? Me za ka yi da wannan kuɗin? Duk abin da za ka yi da ita Allah ya gama yi maka shi. Kafin ka yi tsururun Allah ya tanadan maka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah mai ya gama tanadan maka abin da dai zaka cin, ba sai ka yi wannan ba. Da ɓarawo zai yi haƙuri, abin da ya sata rabansa ne. Saka duk wannan ƙoƙarin da kake na kai takure mutane ka tara ba zai maka amfani ba sama da abin da Allah ya shirya maka. Ka manta kafin ka zo bi wa mara bi arba'i kalimatin bi katabu me rizqihi, an rubuta maka safa da zaka sa an tanadan maka ita. Kuma duk ran da ka zo zaka mutu sai mala'ikan da yake kula da safar da kake sawa da takalminka, algabata malam, yau fa duk takalminka ya kare, wannan ne na ƙarshe. Duk hularka da rawanin da kake sawa wannan ne na ƙarshe, ka gan shi ne shi kadai Allah ya bani, yanzu shine na likafaninka da za a naɗa maka haka, shikenan ya ƙare. Hularka wannan da zaka take kanka ita ce ta ƙarshe, in ma babu hular ce to babu wannan, ba komai a tare da kai. Wannan shine ya rigarka wannan ta jikinka ita ce ta ƙarshe. Kuma duk wannan abin naka da ka tara ka gansu sai a cinna musu wuta. Dukkanin wannan ne da abin da ka tara to gashi sai a cinna musu wuta. Ya ga mutum kurrrr rasa me yake kallo. Allah ta gaya masa kawai mukawwanatu da Allah ya shirya masa. To me ka tafi, to me amfanin tara su? Kuma tan inda kake harin baka da komai, fanko ne kai. Wal iyazu billah. Malam sufanci da daɗi wallahi. Shi kullum kora ka zuwa ga Allah yake yi kawai. Kar ka zama tururuwa, kai ta tara, kai ta tarawa, ko ba zai maka amfani ba. Sai ran da zaka mutu zaka gane. Sai ka je kaje sai a ce yayanka da Allah, da Allah za yi wa Alaji ko malam za yi masa da Allah sadaka ya ce a Kyale mun san abin da za mu yi masa. A sai kosai a yi sadaka. To yanzu ana yin ma wannan sadakan kosan, kai ana yin gumba a gidanku yanzu an mutu? Ina gumbar sadaka yanzu da ake yi? Ne mutane sun daina yin wannan abubuwan yanzu. Kawai kai da halinka, ba dai tara mana kai ba, wallahi sai mun ci ala ragami an fika. Ci ba ce kai kaka ba da bashi ma ya biya, wallahi wallahi ba za a biya masa bashi ba, shi bai sa bai biya ba. To aka kai wa kanka kafin wani ya zo yi maka. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Babu salifati fil urud. To sai mu tashi babu salifa fil urud, babu da yake bayani akan kasuwanci ko abin da ake ce masa wato rance a cikin kayayyaki. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ganewa, Allah ya sa albarka a cikin fahimtar tamu, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Yan kasuwan mu Allah ya ba su fahimta, Allah ya ba su juriya, Allah ya ba su tsantsani a cikin abin da ake albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasar mu Allah ya zauna da ita lafiya, wayanda muka rasa Allah ya gafarta musu, ta mu Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu nasara a cikin dukkan al'amuran mu, Allah ya riko da hannun mu ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala
Sayyidina.